Wannan fa'ida tana magance matsala ta sanyin mara, tana fitar da mataccen maniyyi, tana ƙara ruwan maniyyi, tana ƙara sha'awa, sannan tana ƙara kuzari. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalain TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'idar ita muka yi alƙawarta za mu kawo a bayaninmu na gaba, wacce take magance mataccen maniyyi na mara, sanyin mara, sannan ta ƙara ruwan maniyyi, ta kuma ƙara kuzari da ƙarfin ɗa namiji. Wannan fa'ida tana da sauƙi domin abu guda ɗaya ake buƙata, shine albasa. Amma wace albasa? Fara, farar albasa ita kake buƙata. Farko za a samo albasa fara guda ɗaya madaidaiciya. Za a samo ta sai a yayyanka ta ƙanana ƙanana haka, sai a zuba a tukunya, a kawo ruwa kamar kofi 4 a zuba a ciki, sai a tafasa sosai. A dafa wannan albasa da wannan ruwa, in ya dafu sosai za a sauke, sai a tace ruwan a zuba a filas. Ana so a riƙa shansa da ɗumi, sai ka riƙa tsiyayan ƙaramin kofi ka sha da safe in ka karya, ka tsiyayi kofi ɗaya ka sha da daddare. Washe gari ma haka, in ya ƙare ka sake samo albasar ka yanka ka sake dafawa haka tsawon sati 2 insha Allahu. Duk yanda kake da sanyi ko mataccen maniyyi ko amosani a mararka, wannan zai wanke maka shi. Kuma ɓangaren ƙarin kuzari da ƙarin sha'awa, in kai amfani da wannan duk za ka same su. Sannan rauni wajen iyali na saurin kawowa ko rashin ƙarfi, shi ma insha Allahu za ka samu waraka daga gare shi. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan fa'ida, za a dace kuma za a samu nasara biiznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo nan tasha mai albarka, kar a manta a riƙa like domin yana ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka ga waɗanda ba su yi ba, domin wannan shine yake ba da damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa yaɗa waɗannan bayanai zuwa group na yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.